Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Jama'a, barkamu da warhaka. Ina yi wa al'umma jajen wani al'amari da ya faru a hanyar Abuja zuwa Kaduna a jiya da dare. Dan Allah dan Annabi, muna roƙon ɗokacin al'umma, duk wanda ya san cewa yana da jini da zai iya bayarwa gudunmawa a asibiti mai suna 44 na nan Kaduna. Yanzu haka akwai masu buƙata, yawanci an fi buƙatar jini O positive. Dan Allah dan Annabi, al'umma a taimaka. Wanda ya san yana da wannan jinin kuma yana da halin zai iya taimakawa ya bayar. Bismillah, muna godiya. Allah ya kare mu, Allah kuma ya ƙara kiyayewa.
Kai, wannan rayuwa dai da muke ciki, kana gida fargaba, za ka fita fargaba, za ka dawo fargaba. Duk ma inda za ka je, kawai sai dai mutum ya riƙa fita da shirinsa da kuma kyakkyawan addu'a. Wannan abu da ya faru a hanyar Abuja zuwa Kaduna, Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Waɗanda kuma wannan abin ya ritsa da su, wanda suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Yayi wanda kuma suka samu rauni, Allah ya ba su lafiya. Albarkacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa baki ɗaya. Sai a hankali. Zama lafiya, in ji Bahaushe, ya ce ya fi zama ɗan sarki. Za mu shiga Ramadan, ya kamata a ce kowa ya sa addu'a a gaba akan waɗannan matsaloli da suke faruwa. Allah ya sa mu shiga cikin sa'a, mu fita cikin sa'a.
Assalamu alaikum. Ina fata kowa lafiyan shi. Well, what happened yesterday on Kaduna, Abuja Kaduna Road, the train incident is absolutely sad. My heart goes out to all the people that were on that train. Those who were injured, those who weren't, those who were abducted, those who died. I can't begin to imagine what the families are going through right now. So, ba abin da za mu ce face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya ba ku ƙarfin ɗaukan wannan masifa, wannan jarrabawa da ya ɗora muku da kuma families ɗinku. Problem da na insecurity a northern Nigeria, as I talk about all the time, I don't even know what to say anymore. I really don't. I was coming from my house to the restaurant. I just wanted to die. I was just crying, like, what is wrong with this country? Like, who are these people? And why do they choose to do these things to innocent people? Like, you just target every single person. You don't, what do they even want? This cannot be about money alone. It can't be about money. What do we do? What do we do? Like, who do we talk to? Who can help apart from God? God cannot come down and do this for us. People are doing these things. This is not the work of angels or devil. This is the work of human beings. What is happening? What is it? Northern Nigeria, what can we do? I have so many friends and family members that were on that train yesterday, and it was a roller coaster of emotions.
From the time we found out to the time we found out, some of them were taken, some of them were injured, some of them were like, it's too much. It's too much. We're dealing with so many things right now. So many things are terrible. Everything is out of the ordinary in this country. Then we're not even secured. We don't have one means of transportation that could be looked at and say, oh, it's better this. They've attempted to hijack a plane. Now they wanted to take the entire train. Where do they go with these people? How do they move? How can you tell me they don't see them? These are human beings. They're not angels. They're not aljanu ba ne. I can't begin to, I don't know. I really don't know. Like, I'm really sad. I'm sad for this country. I'm sad for the poor people that live in this country. I'm sad for the rich people that live in this country. I think even the jinns that live in this country are traumatized. I don't know. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya raba mu da irin masifa irin wayannan. Allah kar ka jarabce mu da irin wannan masifa. Don daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. I'm exhausted. Allah ya tsare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya, ƙasata, abin alfahari na. Muna yi ma 'yan uwa da abokan arziki jajen abin da ya faru a tsakanin Abuja zuwa Kaduna jiya. Waɗanda Allah ya sa suka samu raunuka a ciki, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasa rayuwarsu, Allah Ubangiji ya sa sun cika da imani. Idan tamu ta zo, mu kanmu Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan iftila'i da masifa da jarabawa, muna istighfari ga Ubangiji. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa mu gani kuma darajar wannan azumi da za mu shiga na Ramadan mai alfarma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na farko dai dole ne mu fara da godiya ga Allah da ya tsirar da mu, ya tsamar da mu. Kuma mu ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan fitina, kuma Allah ya isan mu ga duk wani mai hannu a cikin wannan fitina ɗin. Tabbas muna tafiya kawai muka ji jirgi yana rawa, can sai muka ji bama bamai suna ta tashi a gaban jirgin. Daga nan kawai sai halbi a ta ko'ina. I think an yi kamar awa 1.5 zuwa awa 2 suna ta halbe-halbe, har suka zo daga baya kuma suka dasa wani bom ya tashi, sannan suka shigo suka ɗauki waɗansu mutane. Sai halbi suke ta yi ta ko'ina. Cikin irin wannan halbe-halben ne suka kakkashe wasu kuma suka ji ma wasu. A irin nan ne suka yi halbin da ni kaina ni samu rauni ga kafa, suka halbe ni a kafa wanda bullet na ciki, kuma insha Allah shi ne za a yi aikin a cire shi. To
To, yanzu wani hali kake ciki game da yanayin jikinka?
a gaskiya ni in ba wannan na kafar ba, babu wani abu da nake ji, kuma ko shi saboda sun ce akwai bullet a ciki shine za a yi operation a cire. Gaskiya muna godiya ga Allah, ba abin da zan yi banda godiya ga Allah, musamman a lokacin da muke fitowa muke ganin gawawwakin wasu ma da aka kashe, kaga sai mu gode ma Allah ya fitar da mu da rayuwar mu.
An ɗauki damar lokaci ne kafin jami'an tsaro su zo ko yaya?
Gaskiya awa 1.5 zuwa awa 2 jami'an tsaro ba su zo ba, amma tabbas lokacin suka zo gaskiya na yaba musu, na jinjina musu jami'an tsaron irin yadda suka yi aiki. Sojojin nan goya mu suke yi ga baya, kuma cikin kwazazzabo muke, babu inda za a bi, amma haka suka ta tallabar mu suna takawa da mu bisa duwatsu har suka fi kai da mu duk wanda ya ji rauni, sannan suka kawo mu. Gaskiya sojojin sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Lallai an fi ƙarfin su ne, ya kamata gwamnati ta kula a ba su kayan aiki kuma a ɗauki sojoji da yawa domin a yi wannan aiki.